Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin jihar Kano ta yi bayani kan raɗe-raɗen cewa tana da hannu a sanarwar da ke yawo a kan Abba Kabir Yusuf zai jagoranci tarbar Aminu Ado Bayero. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana karara cewa ba ta da wata alaka da sanarwar da ke yawo a kafafen sada zumunta wadda ke ikirarin cewa gwamna Abba Kabir Yusuf zai tarbi Aminu Ado Bayero yayin dawowarsa jihar. Wannan bayani ya zo ne bayan fitar wata sanarwa da ke gayyatar al'umman Kano zuwa filin jirgin sama na Malam Aminu Kano domin tarbar Aminu Ado Bayero. Legit ta tattaro bayanai game da labarin ne a wani sako da mai magana da yawun gwamna Abba Kabir Yusuf, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sanarwar ta janyo cece-kuce a tsakanin jama'a, musamman a daidai lokacin da ake ci gaba da raɗaɗin sauya sheka a siyasar Kano da kuma rikicin masarauta da bai kai ga ƙarshe ba. Sanusi Bature Dawakin Tofa ya musanta zargin cewa gwamnan zai jagoranci shirin tarbar mai martaba Aminu Ado Bayero. A cewarsa, babu ruwan gwamna da batun tarban Aminu Ado Bayero gobe 4 ga watan Janairu na 2026, yana mai tabbatar da cewa kirkirarren labari ne. Maganar ta nuna cewa gwamnatin jihar bata fitar da wata sanarwa ko umarni dangane da tarbar Aminu Ado Bayero da ake yadawa ba. Sanarwar da ke yawo, wadda aka ce ta fito daga wani kwamitin shirye-shirye, ta bayyana cewa za ta tarbi tawagar Aminu Ado Bayero a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu bayan dawowarsa gida. Sanarwar ta buƙaci masoya da ɗaukacin al'umman Kano da su fito cikin natsuwa da tsari tare da addu'ar samun lafiya da tsawon rai ga mai martaban. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta ce wannan sanarwa ba ta da alaka da ita kuma ba ta wakiltar matsayar hukuma ko fadar gwamnati. Aminu Ado Bayero dai na cikin rikicin masarautar Kano tun bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya tuɓe shi daga masarautar Kano tare da mayar da Muhammad Sanusi na biyu kan karagar mulki. Tun daga wannan lokaci rikicin ya koma kotuna, inda aka ci gaba da shari'o'i kan halaccin sarautar Kano, lamarin da ya sa ake da mutane biyu da ke ikirarin kasancewa halastattun sarakuna. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.